Za ta zama Hammada Mahamudu ala wazari maf'ulu ismul maf'uli. A Allah ga ismul maf'uli, a Muhammad ga ismul maf'uli, ina aka rabu? Allah ya sa kuna ganewa. Ba kawai baba tuna nake. Na'am? Ana ganewa? So nake ka gane, zan tashi kowane suna daga aiki ne. Zan tashi kowane suna daga aiki ne. Kuma bil hujjaji, da hujjoji, wal barahin as-sabiqa ad-damiga. Ka gane ai? Dalili shine cewa kake in zaka fara karatu me kake cewa? Eh? Bismillah, da sunan Allah. Bi ismillah, da sunan Allah. To ina sunan Allah?
Na'am.
Tambaya ku nake. Bismillah, da sunan Allah zan fara. To ina sunan? Na'am? Sufa. Ar-Rahmanu sufa. Ar-Rahimu sufa. Maliku sufa. Duk sufa ce. Sufa ce. Ka san me ake cewa sufa? Ar-Rahmanu mai rahama, ai sai da ya rahama sai ya zama Rahmanu. Sufa ce. Sufar aiki ce. Ina ba ta an gane. To shikenan. Dawo. Dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kamsatu asma'in, ni ɗin nan ina da sunaye guda biyar, in ji annabi. Ai kun san hadisin ai ko? Li kamsatu asma'in, ina da suna guda biyar, in ji manzon Allah. Ya ce ana Muhammadu, ni ne Muhammadu, wa Ahmadu, ni ne Ahmadu, wa Hashiru, ni ne Hashiru, wa Mahi, ni ne Mahi, wa Aqibu, ni ne Aqibu, in ji annabi. To ragowar sunayen annabin yaya? Ba sunaye ba ne? Me yasa annabi ya ce li kamsatu asma'in? Eh? To don ku gane ba sunaye ba ne. Da sunaye ne, siyaƙin larabcin da annabi zai amfani da shi cewa zai asma'i kamsatun. Sunaye na ni ɗin nan guda biyar ne, amma ana gayan suna guda biyar. Ana gayan suna guda biyar shine li kamsatu asma'in. Ana gayan sunaye guda biyar. Ana ce min Muhammadu, ana ce min Ahmadu, ana ce min Hashiru, ana ce min Aqibu, ana ce min Mahi. Me yasa ake ce min Muhammadu? Saboda ƴan sama na yabona, ƴan ƙasa na yabona, dabba na yabona, tsirrai na yabona, mai motsi ya yabona, mara motsi na yabona, Allah na yabona, bayansa na yabona, mala'iku yabona, manzanni yabona, annabawa yabona, komai na yabon annabi Muhammad. Shi ne ya zama Muhammadu, ai manista haqqa bi kulli madahi. Sufa. Ahmadu, Ahmadu, ai Ahmadu, Ahmadu ismul me tafdili ala wazani afdalu, akramu, a'zamu, a'lamu, afhamu, a'ala, ismul tafdil kawai. Ahmad wanda ya ko iya gode wa Allah, wanda ya ko samun yaban Allah, wanda ya ko samun girman Allah, wanda ya kowa samun isar Allah, wanda ya fi kowa samun mukami daga gurin Allah, wanda ya fi kowa samun daraja daga gurin Allah, wanda ya fi kowa samun girmamawar Allah, wanda ya fi kowa samun karatun Allah, wanda ya fi kowa samun arzikin Allah, wanda ya fi kowa samun kallon Allah, wanda ya fi kowa samun yardar Allah, wanda ya fi kowa samun komai a gurin Ubangiji, shine Ahmad. Hashiru ba, ai dalili na yusharun nasu yawmul qiyamah.
Dan ni za a tara al'umma ranar alkiyama, shine ana hashu hashu. Mawaƙi ya ce a duniya ka ja zuga, a lahira ka ja zuga. Muka ce a'a, a duniya ka ja zuga, a lahira kai ne zuga. Annabi Muhammadu kai ne zuga, dan kai kadai za a taru don a kalla. Aqibu fa inda shi ne da shi annaba suka ƙare, da kai shi maganar nubuwa ta ƙare, da kai shi maganar risala ta ƙare. Ba a riskar shi ko a tunani, ba a gano shi ko a karatu, ba a biya shi ko a idraki. Kawai shi kawai. Ka gane ai? To idan har sunan Allah, sunan Allah na Allahu, ismul jalala, ismul jalala, kamar ɗazu maganar da ake, in ka ce Allahu as-samadu, Allahu qadiru, Allahu qawiyyu, Allahu azizu, Allahu jabbaru, Allahu mutakabbiru, Allahu afuwu, Allahu gafuru, Allahu Allahu kaza. Haka Muhammadu Saburu, Muhammadu Halimu, Muhammadu Habibu, Muhammadu Naziru, Muhammadu Mujibu, Muhammadu Salamu, Muhammadu Qawiyu, Muhammadun Azizu, Muhammadun kaza, Muhammadu sifat ɗin nan ya goya. Duk ya ɗauka. Don haka masoya annabi, wallahi wallahi ina ma akwai lokaci. Ina kallon abun faɗa, ina kallon kuntataccen lokaci. Wasu nan duk marwa suka hayo. Kusan mai marwa? Ni ma sai da na je Lagos na sani. A daidai sau wai shine marwa, dan marwa. Ya sunan shi da larabci? Da larabci. Arabatu salasa ko? Shine a daidai sau da larabci. Mashin mai kafa uku. To da haka ga sha'irai, ga kuma layin maganganun akwai daɗi. Saboda wani abu ne da ya kamata a ce al'umma sun gane. Duk ana wannan ne, wani zai ce to me fa'idar wannan karatun ne? Dalili, fa'idar wannan karatun a ƙara nesanta zuciyarka da jin annabi zai tsara ko zai sa. Shikenan. Ba karatu ne wanda wai zai amfane ka wani abu ba, ba karatu ne wanda zaka gane, a'a, karatu ne wanda in ana yi ma shi a karan kanka zaka san me wannan yayi ne, yayi nesa. Wai nan fa kan a zo maganar wai sufa, maganar suna ma ba labarin shi ake ba. Tazarar annabi da sunansa tazarar mai ido da makaho ne. Kin ji ko? Ke tazarar annabi da sunansa tazarar mai ido da makaho ne shi kansa. Balle a rabuto idan har tasirin abin da sunan ya zuƙo, la ilaha illallah, abin da sunan ya iya zuƙowa na annabi, in har tasirinsa ya kai dalilin sunan ai kaza, dalilin sunan ai kaza, to ya tasirin annabi? Abin da nake so in tuna muku, lokacin da annabi Adam ya tarko aula, la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin fa adallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Dalilin menene? Yace illa bi Muhammadin faghfirli. Allah dan annabi, illa bi Muhammadin, dan wannan suna na Muhammadu nake so ka gafarta min. Shine mai yabo yake faɗa ko bi zikirin ladhi min zikrihi tiba qablahu ala adamin idh kana far'an mu'assala. Mai 20 yake cewa jara'iruna tumha bi jayi Muhammadu. Idan har dalilin wannan sunan mun jaye hazaɓe, mun jaye, mun jaye dal. Eh, mun jaye hazaɓe, mun jaye, mun jaye dal. Amin. Ka gane ai, idan har tasirin wannan sunan ya samu wannan buwayar, ya haƙiƙanin zatin manzon Allah. Idan har wiƙaya ta sauka a ismu Allahu, a ismu Allahu ba a samu wa mutum suna Allahu. Ya za a tunaninka Allah ya yarda a sa wani Muhammadu in shi ne sunan annabi?
In kun gane karatun ku gane, in ba ku gane ba ma ku gane. Kuma wallahi kar kai tunanin 'yan lasifika ce, kar kai tunanin 'yan lasifika ce, kawai daɗin lasifika ne sa ake faɗa. A'a, in baka fahimta ba, bismillah. Ka gane ai, ba 'yan daɗin lasifika ba ce. Yanzu an wuce lokacin da za a tara mutane a dinga yi musu magana kara ba dalili. An wuce wannan lokacin. Kawai in ka shirya zo ka yi aikin, in baka shirya ba a da lafiya kawai. Annabi ba wasa ba ne. La tutu minni wala ana min dafi. Annabi baya wasa, ba ai mai wasa. Duk abin da ka san warki ne ka karaba manzon Allah. Faɗi gaskiya, saboda shi la yaqulu illa sidqan, ba abin da annabi yake faɗa sai gaskiya. Yana kakaci, annabi yana barkwanci, amma duk barkwancin annabi gaskiya yake faɗa. Wata ya tsohuwa ta zo gaban manzo Allah, sai annabi ya ce, kai, ya na ganki haka bayan tsofaffi ba sa shiga aljanna? Ta ce na'am, i tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai ta fita na kuka. Dan ta yazo ya samu annabi ya ce, ya Rasulullahi, na samu babata sai kuka take, wai ka ce tsohuwa ba ta shiga aljanna? Annabi ya ce haka ne, barkwanci ne mata, amma maganar da na faɗa haka take, tsohuwa ba ta shiga aljanna. Waja'alnahunna abkara, inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkara. Allah ya ce ‘yan mata za a dawo da su uruban aturaba, shekara ɗaiɗai. Duk macen da take duniya, duk girman ta tsufanta, za ta koma ‘yan shekara 35 ne a aljanna. A'a, ya kaga su gyatima su goggo an dawo shekara 35. Allah ya bamu da manzon Allah. Babu lokaci, daman an ce abu ɗan kaɗan ya fi daman da bashi na wancan maulidin da kayan sauti ba su bani daman na yi abin da na ga dama ba. To yanzu kuma gashi lokaci shi ma. To amma shi a annabi, a annabi ba a ƙurewa.
Nan da sati 6.
In ka faɗa da yawan ma duk baka faɗa ba, in ka faɗa kaɗan ɗin ma duk baka faɗa ba, bai faɗuwa. Kawai abin da muke so da jama'a, da Allah a so manzon Allah, dan Allah, kuma abu sunnar annabi, kuma a dage da karatu, karatun nan na zamani da na addini. Dan Allah, wallahi idan ka zama mai rudu a cikin al'umma ka halaka. Muna wani zamani na social media. Social media yanzu kowa malami ne, kowa mai ba da fatawa ne, kowa mai rusu fatawa ne, ko ba ka bane? Za a kawo fatawa a social media yanzu ka ji wani kawai wani tirkeken jahili ya hau ya ce ƙarya ce, haka kawai, ba abin da ya dogara da shi, kawai yana kwance a wajen mai shayi yana jiran a dafo mai indomi, zai rubuta ma ya ce dalla malami mana shiru, ƙarya ne wannan. Ko ba haka bane? Ilimin ya zama abin da ya zama, an komai ya zama wasa. Malam, ilimi, darajar ilimi yanzu ta zube, ta zube. Ba a ganin ilimin da daraja balle masu ilimin. Ilimin ma bai da mukami a kunnuwa da idanuwan mutane balle masu shi. An zo an nizamantar da abu, komai ya zama zamani. Malami shine a tsaye, ɗalibi a zaune. Ba haka bane? Ɗalibi yana jin malamin ma bai isa ba. Malami shi zai zo ya zauna ya jira ɗalibi. Malami yana zaune a aji, ɗalibi zai tashi ya fita yanci. Duk mun yi jami'a, abin da yake faruwa ke ba ladabi ba komai. Wanda sayyidina Ali me yace? Ala la tanalul ilmi illa bi sittatin: zaka'un wa hirsun wa iktibarun wa bulghatun wa irshadu ustadun wa dul zamani. Dole sai ka haɗa wannan zaka samu ilimi. To in ba haka ba, za a samu ilimin a rasa ya za a yi da shi. A samu ilimin ba albarka, a samu ilimin ba alkhairi, saboda malamin da yake koya ma kana jin bai isa ba, bai kai ba. Kaga babban malami, yaro mai tara gashi a tsakiyar ka ya hau social media yana zazzagin sa. Malamin da kullum Qur'ani yake biyawa. Sannan su ma ɓangaren malaman ana samun akasi, su ma yanzu ba sa riƙe darajar su ta malamai. Malami kamata ya zama rabbani mai tarbiyya, amma malami sai amfani da mumbarinsa na juma'a, ya yi amfani da damar da Allah ya ba ta rigan malinta, ya zo kuma yana cin zarafin mutane, yana zagin mutane a mumbari. A ina ya koyi wannan shi ma? Nasiha ake, nasiha kuma Allah ya gaya mana yadda za a yi. Idan har kamar annabi Musa, Allah zai aike shi wajen Fir'auna ya ce mai izhaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ya kai Ɗan iska irin Fir'auna aka tura annabin Allah irin Annabi Musa, amma aka ce mai magana mai daɗi. Ta yaya mutum zai daina kana zagin shi, kana aibata shi? Jawo shi jiki. Ko ba haka bane? Ba haka bane? Ina mutumin nan da ya kashe mutum 99? Mutum 99 ya kashe. Ya je wajen wani malami ya ce, to agar makallahu, tuba nake, na zo in tuba, na kashe mutum 99, Allah zai gafarta? Ya ce a ai Allah ba zai taɓa gafarta ma ba, saboda man qatalan nafsa fa annama qatalan nasu jami'a, wanda ya kashe rai kamar ya kashe mutane ne jama'a da yawa. Ɗaya ayar kuma, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu nar jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa ja'alahu azaban alima. Duk ya kallo wannan ayoyin, wannan mutumin ya ce to tunda haka ne, tunda Allah ba zai gafarta ba, kai ne na ɗarin, bari in haɗa da kai. Sai shi ma ya kashe shi. Bai janyo kansa ba, saboda bai mai wa'azi ba, bai mai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana ba, bai yi haka ba. Amma da ya je wajen wani malami fa, lallai sai a yanzu za a kai wannan abin cikin nan gurin. Haka kawai ba zai zauna ya ji me ake faɗa ba, ya je ya ɗauko wasu katakwaye, wai madugu masu gudai makwancinka na zo sai na yi raga-raga da kai in kai wasa. Ana ji na ai. Yana zuwa ɗaya wajen ɗaya malamin, yana zuwa sai ya ce, a karɓa kallahu, mutum 100 na kashe, 100 cif na kashe, sannan ina neman gafara Allah, Allah zai gafara? Ya ce a ila ta gina domin rahmatillah, ai irin ku Allah yake nema, ai irin ku Allah yake nema. Amma ka san Allah yana son rufin asiri, Allah yana son sutura. Ka ɗauke kayanka daga wannan garin da kai wannan laifin, ka tafi wani garin, ka je ka koma mutumin kirki a can. Sai ce to ai malam ku ne malamai, Allah ya saka alkhairi. Sai ya ɗibi kaya ya gaba, yana tafiya hanya sai da ya je rabi. Wannan fa maganar da nake faɗa akwai ta a cikin Sahihu Bukhari, hadisi ne na manzon Allah. Yana zuwa sai da ya je tsakiyar hanya sai ya mutu. Ya kashe mutum 100 ya mutu. Sai mala'iku ɓangare biyu suka taho, mala'ikun rahama suka taho za su ja shi, mala'ikun azaba suka taho su ma suka ja kafa ɗaya. Sai mala'ikun azaba suka ce, a mala'ikun rahama, me ya kawo ku? Namu ne, mutum 100 ya kashe, ga abin da Allah ya faɗa kan rai guda ɗaya. Sai suka ce to amma mu kuma akan ofis ɗinmu muke, ai neman tuba ya tafi, yana hanyar tuba, dan haka Allah ya mai gafara, saboda yana hanyar tuba, zuciyarsa ta fara tuba kafin shi. Ina fatan mun gane, zuciyarsa ta fara tuba. A nan suna cece ku ce wannan mala'ikun, sai Allah ya turo wasu mala'ikun don su zo su yi alƙalanci. Alƙalai mala'ikun suna zuwa sai suka tsaya a tsakiya, suka ce to abin da za a yi, tun da ku kun ce naku ne, su sun ce nasu ne, a raba, a ƙirga daga wannan garin da ya yi ɓarnar zuwa wannan garin da zai je, ina ne ya fi yawa. Sai aka irga aka ga daidai ne, sai dai ya shiga wancan garin da taku ɗaya, wannan takun da taku ɗaya ya shiga garin da yake ne da zai karɓi tuba, taku ɗaya. Dalilin wannan taku ɗayan, mala'iku suka ce wannan mala'ikun rahama ku ne da shi, ku je Allah ya gafarta mishi. Waye kai ka kawo kan mumbari kana cewa kafirai ne, inannu ne, marasa imani, kuta za su shiga, ‘yan kaza, ‘yan kaza? Waye aike ka? A fadar Annabi Muhammad ana zaune, manzo Allah, wani sahabi ya yi wani abu, ya yi wani abu, sai wasu sahabbai suka miƙe suna ai wani Allah ba zai mai gafara ba, wani ai dan wuta ne. Annabi ya miƙe ya ce wa ya faɗi wannan maganar? Ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce yanzu Allah ya turo Jibril ya ce in gaya maka shi zai shiga aljanna, kai kuma wuta za ka shiga.
Ba mai canza.
To yanzu abin da yake faruwa a social media kenan kawai, kowa malam kuma kowa fatawa yake bayarwa. Allah ya kiyashe mu, Allah ya ƙara annabi daraja. So na in magana ma wallahi ai canza na aka yi, ai ba lakta na so in ba, so na in magana akan aure tun daga kawo kuɗi. Ana fa baragada hajiyoyi, ana baragada. Yarinya ki san me kike.
Ya kamata.
Tun daga kawo kuɗi, tun daga kawo kuɗi, so na in magana har lokacin aure a taƙaice. Amma annabi ya canja lokacin, haka ya kamata daman. Allah ya saka da alkhairi. Za mu ƙara haɗuwa, za mu haɗu da ki, za mu haɗu. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara girmama manzon Allah, Allah ya saka muku da alkhairi ko da kuka halarta gabaki ɗaya. Ga lokaci yayi, ina ƙarfe 10 aka ce za a tashi gaba ɗaya.
Amma ga ragowar sha'iran da muke da su, to sai a ba su, tunda 'yan unguwa ne, sai su taɓa. Waɗanda kuma suke nesa sai su tashi su tafi saboda abin hawa. Sallallahu ala sayyidina habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.